Shi kake kafin ya cije ka? To kaga in aka ce to me yasa ka kashe shi, me zaka ce? In na bar shi cizo na zai, to ka bar shi man a gani mana. To amma aikin bawa daban da aikin Allah. Allah ya san in ka zo duniya kafirci za ka yi, amma idan ya ɗauke ka kawai ya jefa ka a wuta, bai bar ka ka zo duniyar ka yi kafircin ba, to za a tuhumce shi da zalunci, ai ba ka yi aikin ba. An gane ko? To irin wannan ne misali dan a fahimta, idan alƙali shari'a ta zo gabansa, ko ya san halin mutane, baya musu hukunci da halayensu sai da abin da me hujja ta tabbatar musu. Yanzu misali, alƙali ne a unguwarsu ya san wani yaro yana sace-sace. To ran nan kawai yana zaune a kotu sai gashi an kawo ƙarar yaron yayi sata. Alƙali ba zai ce ai na san shi daman ɓarawo ba ne, kawai ya ce ku je ku ɗaure shi. A'a, sai ya jira an kawo me hujjoji da dalilai na wannan satar da aka kawo ƙararsa. Shi alƙali kowa a gabansa kuɓutacce ne, sai wanda me shari'a da hujja ta tabbatarwa da laifi. Wannan shi ake kira da adalci. Allah kuma ya fi kowa adalci. Da haka Allah baya kama bawa da laifi sai ya bawa bawan dama ya aikata laifin, hujjoji da dalilai sun bayyana, to sannan sai ya zartan masa da hukunci subhanahu wata'ala. To dole ne mu yarda cewa duk abin da za mu aikata Allah ya sani. Yana cikin ilimin Allah sanin duk abin da bayi za su aikata tun ya kafin ya halicce su subhanahu wata'ala. Shi yasa za ku ga Annabi Khadir lokacin da suka tafiya da Annabi Musa, ya ga wani yaro ya kashe yaron. Musa ya ce a qatalta nafsan bighairi nafs zakiyatan bighairi nafsin laqad ji'ta shay'an nukra. Yanzu ka kashe rai kubutacciya bata aikata wani laifi ba, lalle ka zo da babban abin ki. To amma a ƙarshe mai Khadir ya ce ammal gulamu fa kana abawahu mu'minaini fa khashina an yurhiqahuma tughyanan wa kufra. Yace yaron nan da kaga na kashe, iyayensa mutanen kirki ne, in ya ci gaba da rayuwa ya girma, ƙaunar da suke masa zai sa ya fandar, za ta sa ya fandar da iyayen su kafirta dan biye wa soyayyar ɗa. To da a rasa uku, shi ya kafirta, iyayen biyu ya sa sun kafirta, wanda a kashe shi su su kuɓuta. To kaga wannan ya saba da hukuncin adalci. Wannan wata shari'a ce Allah ya ɗora Annabi Khadir akai, yin hukunci tun kafin laifi ya tabbata. Shi a shari'arsa ana yi, domin a ƙarshe ta yi wa ma fa'altuhu an amri, ba gaban kaina na yi ba, ni ma Allah ne ya sa ni. To amma a shari'ar sauran annabawa su ba sa hukunci sai me? Sai laifi ya bayyana da hujjoji da dalilai, kuma wannan ita ce shari'ar da muke rayuwa a kai. Amma shi ma tasa shari'a ce. Ina fata an fahimci wannan. To shi yasa shi wanda ya aikata irin wannan aikin za a iya tuhumtarsa da me? Da zalunci. Ka yi wa mutum hukunci ba tare da ya laifi ba, za a zarge ka da zalunci, ko da ba azzalumin ba ne. Domin ga dalili ya bayyana cewa ga abin da zai faru, ga abin da zai faru. Wannan ababin da ake kira da saddu zari'a. Saddu zari'a shine tun kan barna ta faru a yi me? A toshe hanyarta. Maganin kar a yi, kar a soma. To da haka dai Allah subhanahu wataala ya san dukkanin halayyar bayi da ayyukan da bayi za su aikata da makomar da kowa zai tafi zuwa gare ta. Yadda da wannan yana cikin imani da ƙaddara. Imani da ƙaddara ma'ana kasancewa Allah ya san komai, kasancewa Allah ya rubuta komai, kasancewa wannan koman ba zai faru saɓanin yadda Allah ya tsara shi ba. An gane ko? Matashiya ta gaba, wa kullum muyassarun lima khuliqa lahu. Imam at-Tahawi ya ce kuma kowa za a hore masa yin abin da dan shi aka halicce shi. Idan mutum Allah ya halicce shi dan ya sa shi a wuta, to aikin ƴan wuta Allah zai dora shi akai, baka isa ka canja shi ba. Kuma aikin ƴan wuta za su zame masa mai sauƙi a gare shi, abin so a gare shi, kamar yadda mayunwaci yake son abinci a lokacin da yake tsananin buƙatarsa, kamar san da mai kishirwa yake wa ruwan sanyi a lokacin da kishirwa ta dake shi. To irin wannan zaka ga wanda zai shiga wuta yake son ayyukan sako, ba sai masa wuya, Allah Allah ma yake yayi su.
Amma wanda aka halicce shi kuma dan aikin aljanna, dan shiga aljanna, shi kuma ba abin da zai rinka bashi wahala kamar aikin ƴan wuta. Duk yadda zaka sa shi yayi ba zai iya ba, saboda ba dan shi aka yi shi ba. Shi kuma duk aikin ƴan aljanna shine mai sauƙi a gare shi, kuma shine abin da yafi so. Yanzu mutum nawa ne in bai yi sallar isha ba yake kasa bacci? Saboda me? Saboda aikin ƴan aljanna aka halicce shi akai. Hankalinsa sai ya tashi, sai ya kasa bacci saboda bai yi sallar isha ba. Amma kafiri fa ka tuna shi asuba ma bai ba, azhar ma bai ba, lasar ma bai ba, magriba ma bai ba, ballanta na isha. Kai isha ce kadai amma ka kasa bacci. Yanzu kai dan tsako ka taka a hanya da tsautsayi, sai hankalinka ya ta tashi. Kaza ka kade, ko kare ka buge a mota, ko dan akuya ka buge, ko kyanwa, by mistake bisa ga tsautsayi ka je sawa bera maganin bera, kyanwarka ta ci ta mutu, sai ka ji duk hankalinka ya tashi. To amma wani yana nan an ce adadin rai nawa ya kashe, ya ce bai san adadi ba, kuma na mutum, ba fa na kaza ba, kuma ko gezau, an banda haƙƙin jini. To wannan shine misali, kowa da irin abin da Allah ya halicce shi dan shi da kuma hanyar da Allah ya ɗora shi. Dan haka waɗannan ayyuka na hanyar da aka ɗora shi a kai sai su zama masu sauƙi a gare shi. Yanzu wani bai sha jinin mutum ba sai ji baya jin daɗi, ko? Amma kai kuwa in za a tara maka kuɗin Kano da bindiga akan ka sha jini ba za ka iya ba, sai dai a kashe ka. To wannan yana nuna maka kowa da irin inda Allah subhanahu wataala ya yi shi, kuma da inda ya aje shi, kuma da irin ayyukan da Allah subhanahu wataala ya huwace masa. To abin da wannan yake nunawa, idan kaga Allah ya ɗora ka akan ai hanya ta alheri, hanya ta kirki, ayyuka na nagari, to kar ka ɗauka dabara ka ce, ba dabara ka bace, tun kan ya halicce ka ya kaddara maka wannan. Abinda za ka yi a matsayinka na mai hankali mai imani, ka daɗa gode masa. Alhamdulillahi allazi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Godiya ta tabbata ga Allah da ya hore mana wannan tafarki na shari'a. Ba dan shi ba da ba za mu iya gano wannan shari'a ba, ballanta na mu bita. Ita shari'a ba gadarta ake ba, da gadarta ake da ƴaƴan annabawa duka sun yi imani, amma ka san a cikin ƴaƴan annabawa akwai wanda ba su yi imani da iyayensu ba. Inda a ce abu ana yi a gidanmu shi zai sa in tashi in yi, to da duk matan annabawa sun zama mutanen ƙwarai, amma cikin matan annabawa akwai yan wuta. Ashe ba abu ne wanda aka tashi a gidanku ana yi ba, ko wanda ka gada iyaye da kakanni ba. Ita shiriyar Allah shiriya ce ta musamman, yana ba da ita ga wanda ya ga dama. Qul innal huda hudallahi. Da haka shiriya shiriyar Allah ce kawai. Idan Allah madaukakin sarki ya soka da shiriya shikenan, in bai soka da shiriya ba kuma in duk duniya danginka ne kuma dukkaninsu sun shiryayyu ne, haka ba zai sa kai ka shirye ba, saboda kai Allah bai kaddara maka shiriya ba. In kuma ya kaddara maka shiriya, in duk duniya batattu ne kuma duk danginka ne, ba su isa su juya ka su mai da kai bata ba, saboda ba a nan Allah ya aje ka ba. Da haka lokacin da kaga Allah ya shiryar da kai ka gode masa, wanda kuma kaga Allah ya batar da shi ka tausaya masa, ka taya shi da addu'a Allah ya shiryar da shi, ka yi masa wa'azi dan ya shirya ya gane. An gane ko? Musamman in bai san shiryar ba, ba wanda ya santa ya taka ta ba, ya mata fitsari ba, a to wannan baya buƙatar shiriya. Da haka ba ta shi ake ba. Amma duk wanda yake neman shiriya, to Allah yana rarrashin sa zuwa ga shiriya. An gane ko? Sannan yana so a rarrashe shi dan a ganar da shi shiriyar, domin ba da dabara ko da hankali ake gane shiriyar ba, gaman katari ne na Allah. Sheikh Fauzan ya ce qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce fa amma man a'ata wattaqa, amma duk wanda ya ba da abin da ya wajaba a kansa ya bayar, wattaqa kuma ya kiyaye dokokin Allah. Me ya wajaba ka bayar? Da daga cikin su ba da gaskiya da Allah, na daga cikin su bayar da sallolin farillai akan lokaci, na daga cikin su bayar da amana ga duk wanda ya baka. Duk wani abu da Allah ya ce a bayar sai ka bayar. Wattaka kuma ka ji tsoron Allah, ka kiyaye dokokinsa. Abin nufi duk kuma abin da Allah ya ce kar a yi, baka yi ba gwargwadon iko. Wa saddaqa bil husna, kuma ya gaskata da mafi kyawu. Mecece mafi kyawu? Wasu malamai suka ce kalmar shahada. An gane ko?
Wasu malaman suka ce alhusna ana nufin aljanna, ya yadda kuma cewa in an mutu za a je a shiga aljanna. To fa sanuyassiruhu lil yusra, da sannu za mu sauƙaƙa masa hanyar da za ta kai shi aljanna tunda ya yadda akwai ta. Wa amma man bakhila wastaghna, amma shi kuma wanda yayi rowa, duk abin da aka ce ya bayar ɗin nan yaki bayarwa, ya ba da gaskiya ga Allah yaki bayarwa, ya ba da sallolin farillai akan lokaci yaki bayarwa, ya ba da zakkar dukiyarsa yaki bayarwa, ya ba da amana ga duk wanda ya amince masa yaki bayarwa. An gane ko? Shine ma'anar bakhila, yayi rowa. Kaga kishiyar a ada yayi kyauta. To sannan wa kazzaba bil husna, kuma ya ƙaryata da mafi kyau. Mecece mafi kyau na magana? Ita ce kalmar shahada. Ko ya ƙaryata da mafi kyau, mecece mafi kyau na gidan zama? Ita ce aljanna. Lillazina ahsanul husna wa ziyada. To sai ce bai yadda ma da aljanna ba, ƙarya ce. Sai Allah ya ce fasanu yassiruhu lil usra, da sannu za mu dora shi akan hanya mai wahala, mu sauƙaƙa masa ita ya rinka ganin ta kamar ba wahala, amma ku akwai wahalar. Ita ce hanyar wuta. Duk wasu abubuwa na tashin hankali na fitina wanda za su kai mutum zuwa ga shiga wuta, shi ya rinka ganin su kamar shan ruwan sanyi, cikin sauƙi ya ta aikata su, ya ta zaike musu, har a ƙarshe su kai shi su baro shi. Allah ya tsare mu. Matashiya ta gaba ya ce wal a'malu bil khawatimi, kuma yana daga cikin aqidar Ahlus sunna wal jama'a cewa ba a yi wa mutum hukunci akan ayyukansa sai da abin da ya cika a ƙarshen rayuwarsa. Domin sau da dama a farkon rayuwa mutum yakan fara aikin alheri, amma a ƙarshe kuma sai ya yi mai, sai ya juya. Don haka ba girin girin ba ta yi mai ba, farkon ba ƙarshen. Al'amalu bil khawatimi. Da haka duk yadda kake kyautatawa na zato, in dai kai masoyinsa ne na gaske, yi masa addu'ar ya cika da imani, yi masa addu'a ya kyakkyawan ƙarshe, ba farkon ba, ƙarshen shi yafi matsala. An gane ko? Dan wani zaka samu a rayuwarsa a farkon lamari yayi ta gwagwarmaya da shedan, Allah yana bashi sa'a yana kada shedan a abubuwa da yawa, yafi ƙarfin shedan, amma sai an zo ƙarshen lokaci, saura minti ɗaya ransa ya bar jikinsa, sai shedan ya fi ƙarfinsa ya kada shi. To wannan awar ta ƙarshe da ita Allah zai hukunta shi. Shi yasa lokacin da Imam Ahmad yake jinyar ajali zai mutu, idan ya suma yana ɗaki, sai aka ji yana cewa la la la. Da ya farfado sai ƴaƴansa suke ce masa, da ciwon ya ɗan lafa, me yasa kake cewa la la la? Yace shedan ne yake bayyana a gare ni, ma'ana yake zuwa yake jefa min waswasi, yana ce min Ahmadu ka fi ƙarfi na. To shi kuma Imam Ahmad sai yake cewa la ba'adu, la ba'adu, tukuna dai ban fi ƙarfin ka ba, tukuna dai ban fi ƙarfin ka ba. Domin mutum baya fin ƙarfin shedan sai ransa ya riga ya bar jikinsa da imani, to shine ka fi ƙarfin shedan. Ina fata an gane. To da haka dai al'amalu bil khawatim, ayyukan mutum ƙarshen su shine yake hukunta ribarsa ko asararsa, dacewarsa ko kuma taɓewarsa. Allah ya tsare mu. Sheikh Fauzan ya ce wal a'malu bil khawatim, abin da Sheikh Imam Tahawi yake nufi da ayyuka ana hukunta mai su ne da abin da ya cika akai, ai al insanu la yaghtarru bi amalihi, mutum kada ya ruɗu da aikinsa, wa in kana aslaha salihin, ko yafi dukkanin mutanen kirki nagarta, bal yakhafu min su'il aqiba, abin da ya zama wajibi shine ya ji tsoron ƙarshen sa. Wala yahkumu ala ahadin, kuma kada kai azarbabin yi wa wani hukunci bi annahu min ahlin nari, kace dan wuta ne, bi mujibi af'alihi, saboda kaga ayyukansa na farkon lamari. A'a, shi yasa baya cikin aqidar Ahlus sunna yi wa mutane hukunci a cewa na dan wuta kowa ne dan aljanna. A'a, sai dai ka ce mai aiki kaza in ya mutu akai bai tuba ba wuta zai je. Akwai bambanci ko tsakanin wannan da cewa wane dan wuta ne. A'a, duk kafiri dan wuta ne, amma ba za ka kama sunan wani daga cikin mutane ka ce wane kafiri ne kuma dan wuta ba ne. A'a, domin me? Baka san da me zai cika ba, shi ma bai san ma da me zai cika ba. To da ka ba a yin hukunci alal a'yan, akan ɗaiɗaikun mutane, amma ana yin hukunci alal awsaf, akan sifofi. Domin Allah ya ce wa annal musrifina hum ashabun nari, mabarnata ƴan wuta ne. To in ka faɗi wannan, ba wani wanda zai zo ya ce ka ce masa ɗan wuta. Abinda sau da dama ake fama da ƴan bid'a su ce an kafirta su, a'a, ayyuka ake kafirtawa. Duk wanda ya ce Shehu Allah ne, wa me shi? Kafiri ne. Amma wane kafiri ne? A'a, akwai dawabit, akwai qawaid. Shi kalmar kafirci na farko tabbatar da ita ba da ka ake ba. Ko da mutum ne yake aikata aikin kafirci, kafin hukuncin ya hau kansa sai an bi wasu ka'idoji da dokoki. Shin ya san me yake yi tukuna? Shin yana da wani uzurin da yasa yake yi? An gane ko? To haka nan maganar dan wuta, sai in mutum ya mutu yana wannan aikin. In bai mutu yana aikin ba, ko da yana yin sa a farkon lamari, ba za ka masa hukunci da dan wuta ba. An gane ko? Da haka shi yasa zaka ga Qur'ani sifofi yake bayarwa, ba faɗar mutane ba. Mutanen da Qur'ani ya tabbatar da ƴan wuta ne kaɗan ne, kamar matan Nuhu da matan Lutu. Wa qila dukhulan nara ma'a dakhilin, kamar Abu Lahab, tabbat yada Abi Lahabin wa tabba, ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, sayasla naran zata lahab wa imra'atuhu hammalatul hatab. To sannan sai kuma Fir'auna da jama'arsa, ya qadumu qaumahu yawmal qiyamati fa awradahum an-nara bi'sal wirdul mawrud. An gane ko? Amma in ba haka ba, sauran zaka ga galibi sifofi ne, masu kaza ƴan wuta ne, masu kaza ƴan wuta ne, amma ba wane ɗan wuta ba ne. Me yasa su wa'yancan aka tabbatar musu da wuta? Saboda hujjoji sun gaskata a kansu. An kafa musu hujja, an tabbata Allah ya san abin da ke cikin zukatansu, ya tsayar musu da hujjoji ta harshen manzanninsa, sun kafirce, to shikenan sai hukunci ya hau kansu. Amma dan mutum kawai daga nesa kaga yana aiki kaza, sai dai ka ce me irin aiki kaza fa dan wuta ne, amma shi ba za ka ce masa tukuna dan wuta ba, sai ka je ka tattauna da shi, sai ka tabbatar da bai da wani uzurin da yasa yake aikin, kuma ba jahili ba ne, ya sani. An gane ko? To sannan kowannen din ma galibi akwai bambanci tsakanin hukunci a fatawa da hukunci a kotu. Mai fatawa zai faɗi sifa, alƙali kuma shi zai ayyana. Shi mai wa'azi zai ce yin kaza yin kaza kafirci ne, amma kotu ce kuma take cewa wane kafiri ne, saboda ta zo ta tattauna da shi, ta kafa masa hujjoji da dalilai, har ma kuma bayan ta tabbatar masa da sunan kuma ta tabbatar masa da hukunci. In ridda ne yayi ridda, ta bashi damar tuba, in bai tuba ba kuma ta sa a kashe shi, kuma ta hana a yi masa sallah, kuma ta hana a ci gadansa, kuma ta ce a binne shi a makabartar da ba ta musulmi ba. Wannan duk kotu ke yi, ba ɗaiɗaikun mutane ba. Su malamai nasu fatawa ne ta hanyar bayanin sifofi da ayyuka. Ina fata an gane. To da haka dai mutum baya ruɗuwa da kansa ko ya ruɗu da waninsa, duk yadda ya ga kyawun aikin kansa ko aikin wancan wanin nasa, saboda tsoron me ke kai me ka iya zuwa ya komo. Wala yahkumu ala ahadin bi annahu min ahli an-nari bi mujibi af'alihi, kuma ba zai yi hukunci ga wani ɗaya daga cikin mutane ba cewa dan wuta ne saboda ayyukansa, li annahu la yadri bima za yuhtamu lahu, domin baka san da me za a cika masa ba. An gane ko? Shi kwabcewa dan wuta hukunci ne fa akan mutum bayan me? Bayan mutuwarsa. Domin shiga wuta a duniya ake ko sai an mutu? Sai an mutu. To yanzu idan ka ce dan wuta ne, yanzu kana hukunci ne akan sa na har bayan mutuwa, alhalin mutuwan ma bata zo ba, ballantana ka san me zai biyo bayan ta. Sai ce wai waddihu zalika hadithun nabi sallallahu alaihi wa sallama min hadith Ibn Mas'ud. Abin da yake dada fito da wannan abu fili a fahimta, hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama daga Abdullahi dan Mas'ud: inna ahadakum la yujma'u khalquhu fi batni ummihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce lalle ɗayan ku ana hada halittarsa a cikin mahaifiyarsa 40 yawman nudfa, kwana 40 yana digon mani, thumma yakunu alaqa, sannan ya duki da ya zamo gudan jini, misla zalika, kamar kwatankwacin wa'ancan kwanakin, ma'ana a cikin kwana 40 shi ma. Thumma yakunu mudgha, sannan ya zama gudan tsoka, misla zalika, nan ma cikin kwana 40. Kaga 40 uku kenan, 120. Thumma yursalu ilaihi almalaku, sai a turo masa mala'ika wanda yake kula da suranta mahaifa ko suranta halitta. Fayanfukhu fihi ruha, sai mala'ikan ya busa masa rai, Bayan an gama caccanja halittarsa mataki mataki. Wa yu'maru bi arba'i kalimatin, shi mala'ikan sai a umarce shi da kalmomi guda huɗu ya rubuta game da mutum. Bi katabi rizqihi, ta farko ya rubuta arzikin mutumin, wa ajalihi, ya rubuta ajalin mutumin, lokacin mutuwarsa, wa amalihi, ya rubuta aikin mutumin, abin da zai aikata a rayuwar duniya, ayyukan alheri ko na sharri, wa shaqiyyin aw sa'idin, kuma ya rubuta makoma, dan wuta ne ko dan aljanna ne, duk sai an rubuta. Wa inna ahadakum, sai annabi ya ce kuma ku sani ɗayan ku, la ya'malu bi amali ahli aljanna, yakan yi aiki irin aikin yan aljanna tsawon rayuwarsa, hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira, har sai ya zama babu komai tsakaninsa da aljannar sai ɗani ɗaya, ma'ana lokaci ƙanƙani, saura kiris ya mutu ya je ya shiga aljanna. Fa yasbiqu alaihi alkitabu, sai wancan rubutu da aka yi masa sai ya sha kansa. An riga an rubuta dan wuta ne, to ko yana aikin yan aljanna, saura kiris ya mutu zai kaga ya canja. Wanda wannan yana faruwa sau da dama, kaga mutum a farkon rayuwa rimi rimi, sai a ƙarshen rayuwa sai ya ridda ya zama arni, ko a ƙarshen rayuwa sai ya rikida ya zama wani abin na daban, ba dai akan musuluncin gaske ba. To wannan shine abin da yake faruwa ga duk mai hankali, sai ya roƙi Allah ya masa kyakkyawan ƙarshe. Shi yasa zaka ga bayin Allah na ƙwarai suna addu'a: rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allah, kar ka canja zukatanmu bayan ka shiryar da mu, ko kar ka karkatar da zukatanmu bayan ka shiryar da mu. To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa ya'malu bi amali ahli an-nari, sai ya zo yayi aiki irin na 'yan wuta, fa yadkhulaha, sai kuma ya zama wutar zai shiga domin da aikin ta ya cika. Wa inna ahadakum, kuma haƙiƙa ɗayan ku, la ya'malu bi amali ahli an-nari, yakan yi aiki tsawon rayuwarsa irin aikin 'yan wuta, hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira, har sai ya zama bai rage komai tsakaninsa da shiga wutar ba sai ɗan taƙi kaɗan, sai ɗan taƙi kaɗan. Wannan ma yana faruwa, kaga mutum tsawon rayuwarsa ba ma guje ne ko kirista ne ko wani abu, sai ya rage ɗan ƙanƙanin lokaci zai mutu sai ya musulunta. Yanzu sati 2 can akwai ranar da kuka je karatun Al-Lu'lu' wal Marjan, ina jin Asabar ɗin can ban zo ba, na je Ganduje Foundation sun gayyace ni taron musuluntar da maguzawa. Abin mamaki, cikin waɗanda ake faɗa wanda mai girma tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje zai ba su kyauta, sai aka kira sunan wani mutum, ga kyautarsa fa an tanada, amma sai aka ce ya mutu, shi ya musulunta kan a zo a bashi kyautar Allah ya karɓi rayuwarsa. To kaga tsawon rayuwarsa ya rayu ba ma guje, amma saura kiris kila bai wuce saura wata ɗaya ko biyu ba ya mutu, kuma Allah madaukin sarki ya masa wannan tagomashi. Kamar yadda Nana Aisha take faɗa, sahabbai suna yin kacici kacici i junansu, wani sahabi ne ɗan aljanna kuma bai taɓa sallah ba? Wani sahabi ne sunansa Abdullahi ibn Amir. Shi da musuluntarsa da mutuwarsa bai wuce awa 2 ba. Kawai ya zo wucewa ne ta ƙofar gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ta wajen masallacinsa, kawai sai ya ga ga da yawa daga cikin mutane, kar ka ɗauka abin da ka fara a farkon rayuwarka da shi zaka kare akan musuluncin kuma ka mutu a kansa. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihim. Daka dole akwai istiqama. Ba kamar kiristoci ba da suke cewa da ka ce ka zama kirista shikenan kai dan aljanna ne, duk abin da zaka yi ka je kai. Ba kamar yan Tijjaniya ba da Shehu Tijjani ya ce da su in dai ka zama dan Tijjaniya kawai kai dan aljanna ne. Wai annabi ya ce masa innaka minal aminina wa ashabuka minal aminina wa man ra'aka fa innahu minal aminina. Kai din dan aljanna ne, duk almajiranka ma yan aljanna ne. Kuma duk wanda ma ya ga Shehu Tijjani wai annabi ya ce masa dan aljanna ne. To shi yasa zaka ga suna tsula tsiyarsu ta wata fuska, suna abin da suka ga dama. To wannan kuskure ne, ba aqidar musulunci bace. Abinda annabi da sahabbai suka rayu akai shine har a ƙarshen rayuwa fata kake kar ka kaucewa hanya, ka cika da me? Imani. Manzo Allah da Allah ya saukar masa inna fatahna laka fatahan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayk. Allah ya bashi garantin aljanna, amma sai aikin sa na alkhairi yafi ma na da kyau, yafi na da yawa.
Aisha ta ce me yasa haka? Yace afala akuna abdan shakura. Umar da aka ce dan Badar ne, duk ƴan Badar ƴan aljanna ne, sai ya ƙara zage dantse. Aka ce saboda me? Yace sai na ga na shiga aljanna. Wannan shine sanin Allah na gaske. Amma ba sanin Allah da sufaye suke cewa ba ka san Allah da ka yi duk abin da ka ga dama. Wai in ka zama arifi, shine irin abin da za ku ga suna fitowa suna maganganu na zagin Allah, ai shi arifi ne. Yayi fana'i, yayi wusuli, wa ba'da ma tafana fa kun kaifa ma tasha fa ilmuka la jahalu wa fi'luka la wizru. Haka suke cewa wai wa ba'da ma tafana, in kai fana'i kai wusuli, fa kun kaifa ma tasha, zama duk yadda kaga dama, ko kaga dama kai sallah, ko kaga dama kar kai sallah. Ko wani babban shehi a nan garin, dan wani babban shehi a nan garin, ya ce a gidansu sun gaji wani littafi, duk ba inda ake da shi, amma a gidansu su akwai. Yace akwai wani matsayi da zaka kai, in ka kai sai kai kwana 40 ba sallah, ba azumi, ba komai. Dan shehi ne ya faɗa, kuma halifa ne a gidansu, kuma duk social media ta nuna, kuma babansa a garin nan ya rayu, shehin ɗariƙar Tijjaniya ne, kuma shi ma yanzu a raye yana garin nan. Akwai wata sayyada da take kawo masa ziyara daga fitsararriya daga Niger, katuwar banza, ta zo ta yi ta kwantawa a cinyarsa, kuma a social media duk ana sawa. Saboda a aƙidar su duk wanda yake ɗan Tijjaniya yana ga dama yayi duk abin da ya ga dama. Saboda kana salatul fati, in kana salatul fati to sai kana aikata ma wasu zunubai, in ba haka ba cinye lada take. To me salatul fati za ta ci? Haka suke faɗa, ko ba sa fitowa su faɗa a fili, mu mun san suna faɗa, mun karanta kuma mun ji. Social media kuma yanzu tana tona asiri, ana ji. To da haka a musulunci babu wannan. A musulunci ko kai musulmi ne, to fa sai ka riƙe musuluncin ka hannu bibbiyu har ka mutu da shi, to sannan ne kake da garanti. Amma idan kai sakaci da musuluncin, ba kai masa riƙo na kyau ba, kawai tutiya ce, to ba zai amfana maka komai ba, ba zai hana Allah ya kona ka ba. Shine Allah ya ce hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul mala'ikatu aw ya'tiya rabbuka aw ya'tiya ba'du ayati rabbika yawma ya'ti ba'du ayati rabbika la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaniha khaira qul intaziru inna muntazirun. Allah ya ce hal yanzuruna, ba abin da suke jira. Ma'ana mutane tunda an riga an musu wa'azi, Allah ya saukar da littafi, ya ba su hankali, ya aiko manzanni, to yanzu me suke jira? Ba abin da suke jira illa an ta'tiyahumul mala'ikatu, sai zuwan mala'iku dan karɓar ransu. Yanzu duk wani wanda yake duniya wanda aka yi masa wa'azi, ba abin da yake jira yanzu sai zuwan mala'ika. Ruwansa ne yayi aiki da wa'azin, bai yi aiki da wa'azin ba, shi Allah ya gama nasa. Ya saukan maka da littafi, ya aiko maka da annabawa, ya tayar maka da masu wa'azi, ya baka hankali, ya hukunta wasu masu laifi a gaban idanka dan ka ɗau izina, ya kuma yi wa wasu kyakkyawan tagomashi dan ya tabbatar maka da hanyar su ita ce ta gaskiya. Amma duk baka ɗau izini ba, izina ba, to ba abin da ya rage sai mala'iku su zo maka. Aw ya'ti rabbuka, ko Allah ya zo da kansa, shine a busa kahon tashin alkiyama, domin an busa kahon tashin alkiyama Allah zai zo. Kalla iza dukkatil ardu dakkan dakka wa jaa rabbuka wal malaku saffan saffa. Idan aka busa ƙaho Allah zai zo, mala'iku ma za su zo dan hisabi. To Allah ya ce ɗayan biyu ne, ko mala'ikan mutuwa ya zo ya ɗauranka, ko kuma mu busa ƙahon tashin alkiyama, shi ya rage maka. Sai Allah ya ce yauma ya'ti aw ya'ti ba'du ayati rabbi, ko wani shashin ayoyin Allah ya zo maka. Me shashin ayoyin Allah? Shine manya-manyan alamomin tashin alkiyama su bayyana, kamar hudowar rana daga mafaɗarta. To shine Allah ya ce yauma ya'ti ba'du ayati rabbika, ka sani ranar da shashin ayoyin Ubangijinka za su zo, ma'ana manyan alamomin tashin alkiyama, la yanfa'u nafsan imanuha, ba wata rai da imaninta zai mata amfani. Lam takun amanat min qablu, in dai bata yi imanin ba kafin lokacin. Ma'ana idan rana ta hudo daga yamma, to ko ka ce la ilaha illallah ba ta da amfani, ko ka zo ka karɓi kalmar shahada ba za ta yi maka amfani ba, dan lokaci ya riga ya yi ne ya ƙure. Aw kasabat fi imaniha khaira, ko mutumin da yayi imanin amma bai tsaya yayi aikin alheri ba, yana ta zan yi zan yi bai yin ba, har alama daga cikin alamomin tashin alƙiyama ta bayyana gare shi, to ko yayi ba za a yi karɓa ba. Ashe kenan wannan yana nuna maka imani kadai baya tseratar da mutum, sai an yi me?
Aiki. Shi yasa duk inda Allah zai faɗi sharaɗin shiga aljanna, ba imani kaɗai yake cewa ba, sai da aiki. Innal ladhina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariyya, jazaohum inda rabbihim jannatu adan. Innal ladhina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Innal ladhina amanu wa amilus salihati sayaj'alu lahum arrahmanu wudda. Daka imani da aiki na gari, ba imani kadai ba. Daka mi hattara. Daka Ubangiji subhanahu wataala a mafi yawan lokaci abin da ka rayu da shi a kansa yake kashe ka, kuma a kansa yake tashin ka. Shine malamai suke cewa ya mutul mar'u ala ma asha alaihi wa yub'asul mar'u ala ma mata alaihi. Wannan yau da gobe ce ta tabbatar. Ya mutul mar'u, mutum yakan mutu ne ala ma asha alaihi, akan abin da ya rayu. Wa yub'asul mar'u, kuma ana tashin mutum ne ala ma mata alaihi, akan abin da ya mutu. Sau da dama idan mutum ya rayu da ashare ashare, in ya zo mutuwa da ashare ashare zai cika. Idan mutum ya rayu da kalmomi na ambaton Ubangiji, to in ya zo mutuwa galibi a kansa yake cikawa. To kuma da su za a tashe shi. An gane ko? To amma a wasu lokutan ba haka ba ne. Wani lokutan mutum yakan iya rayuwa akan abu, amma ya zama ba a kansa ya mutu ba, ko na alheri ko na kishiyar haka. To wannan yana sa ka, ko da a ce a farkon rayuwarka kana aikin kirki, kakka ruɗu ka rinka ganin to ai kai ka ci dubu sai ce to a'a, kai ta addu'ar Allah ya sa wannan ayyuka da ka fara na alheri a farkon rayuwa, ya sa da su zaka ƙare rayuwarka, ya sa kuma da su zaka cika. An gane ko? To sannan a lokaci guda kuma yana sawa kar ka rinƙa yi wa mutane hukunci domin baka ga ƙarshen su ba tukuna. Dan sau da dama mutum zai kasance a farkon rayuwa ba mutumin kirki ba, amma a ƙarshe kuma ya zama mai mutumin kirki, irin yadda haka ta faru da yawa daga cikin sahabbai. Da farko ba musulmai ba ne, amma a ƙarshe suka zama musulmai, bal ma suka zama waliyan Allah. To wannan kenan. To da ka hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira, fayasbiqu alayhi alkitab, fayamalu bi amali ahli aljannati fayadkhulaha. Da haka Sheikh Fauzan ya ce fal insanu, kaga mutum, ya khafu min su'il khatimati, dole ya rinka jin tsoron mummunan ƙarshe. Wala yahkumu ala ahadin bi su'il khatima, kuma kada ya wani hukunci da mummunan ƙarshe, li'annahu la yadri bima yuhtamu la, domin bai san da me za a cika wa shi wancan din ba, ko shi kansa ma bai san da me za a cika masa ba. Fattaubatu tajubbu ma qablaha, ita dai tuba na gaskiya tana shafa duk zunubin da aka yi kafinta. Qul lil ladhina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf. Allah ya ce kace da kafirai in suka tuba, duk abin da suka yi a baya za a yafe musu. Suratul Anfal aya ta 38. Fal a'malu bil khawatim, dan haka dai ayyuka ba a yin wa mutum hukunci sai da abin da ya cika da shi. Walakin min lutfillahi bi ibadihi, sai dai yana daga cikin tausayin Allah ga bayinsa, anna man asha alal khairi, sau da dama mutumin da ya rayu akan alkhairi, fa innahu yuhtamu lahu bil khairi, to da wannan alherin ake cika masa. Wa man asha ala sharri, wanda kuma ya rayu akan sharri, fa innahu yuhtamu lahu bi sharri, to da sharrin ake cika masa. Wannan shi yafi faruwa. Fal insanu ya'malu al asbaba, shi dai mutum yana yin riko ne da sababbai, wa yuhsinu dhanna billahi, kuma yana kyautatawa Allah zato. Wa ba'dun nasi yaqul, wani daga cikin mutane zaka ji yana cewa atubu qabla al-maut, ai kan mutu zan tuba. Misali in yana aikata wasu ayyuka na zunubi, sai shedan ya ta rudarsa, sai ya rinka cewa ai kan ka tuba, kan ka mutu ka tuba. Fa naqulu lahu, Shaykh Fauzan ya ce to irin wannan muna cewa da shi, wa hal tadri mata tamutu, to ka san yaushe zaka mutu? Shi tsammanin sa mutuwa notice take bayarwa, ba wanda saura sakan ɗaya ya mutu ya san zai mutu. Ko ka ji mutum yana mutuwa zan yi, zato yake yi. Nawa ne ya ce mutuwan zai yi kuma ya tashi bai mutum ba? Zato ne. Ita mutuwar ta gaske ba ta zuwa sai ƙasa da sakan ɗaya, lokacin da ba za ka iya komai ba, na kusa da kai ba za ka iya juya ka kalle shi ba. In dai mala'ikan mutuwa ya bayyana, to magana ta ƙare. Ƙasa da sakan, ba abin da ya kai shi sauri. Ƙiftawar agogo ba ta kai mala'ikan mutuwa sauri ba. Daka kafin idan ka giran sama ta taɓa ta ƙasa, yayi aikinsa, ya cire ran. Daka kar ka ɗauka mutuwa wani dogon process ake ɗauka, wani dogon lokaci ne. Ba wani lokaci. In dai ya tabbata mutuwa za ka yi, in short time ne, kis kafin kimsa agogo mala'ikan mutuwa ya aikinsa.
To da kada ka yadda shedan ya rinka ruɗarka kana ai zaka yi, ai zaka tuba, ai zaka tuba. Mutuwa ba notice za ta baka ba. Kayi ƙoƙari ka tuba gwargwadon ikonka, kada lokaci ya kure maka. Da ka yumkinu an tatuba fi lahzatin la yumkinu ma'aha tauba. Zai iya yiwa tuban ya zo maka a lokacin da kuma ba a karɓar tuba, domin ko da ma zaka tuban, mala'ikan mutuwan ya baka dama, to amma akwai lokacin da in ka shiga a rayuwarka, to ko ka tuba fa Allah baya karɓar tubar. Na daga ciki shine da zarar haƙoran mutum sun sarƙafe, sun kafe, idanuwansa sun kafe. Kun san yana daga cikin alamomin mutuwa haƙori na sama da na ƙasa su haɗe, a yi ta ƙoƙarin a buɗe bakinka a zuba maka abinci ba zai buɗu ba. To wannan alama ce ta cewa lokacin mutuwa yayi. Ko idan ka ya juye, baƙin ya ɓace sai farin, to shi ma alama ce ta mutuwa. Ko wuyanka ya karye, a rinka ɗaga wuyan mutum yana langwabewa ba zai iya tsayawa ba, to wannan alama ce ta lokaci ya ƙure. To idan mutum ya kai irin wannan lokacin fa, ko ya ce na tuba Allah, Allah baya karɓa, saboda ya riga ya shiga me abin da ake kira gargara. Shine manzo Allah ya ce inna Allah yaqbalu tawbata wal abdi ma lam yugargir. Allah yana karɓar tuban bawa ne fa matuƙar bai shiga gargara ba. In ya kai gargara, to ko ya ce na tuba Allah, Allah baya karɓa. Shine Allah madaukakin sarki yake gaya mana innamat tawbatu ala Allahi lil ladina ya'maluna su'a bi jahalatin thumma yatubuna min qarib fa ulaika yatubu Allahu alaihim wa kana Allahu aliman hakima. Wa laysat at-taubatu lil ladina ya'maluna as-sayyi'ati hatta idha hadara ahaduhumul maut qala inni tubtu al-ana walal ladina yamutuna hum kuffar ulaika a'tadna lahum adhaban alima. Allah ya ce innamat tawbatu, kadai damar tuba, lillazina ya'maluna su'a bi jahalatin, tana ga wanda suke aikata mummunan aiki ne bisa ga rashin sani, thumma yatubuna min qarib, sannan kuma suke tuba da wurwuri da sun gano abin da suke ba daidai ba ne. Fa ulaika yatubu Allahu alaihim, irin wannan ne Allah yake karɓar tubar su. Wa kana Allahu ghafurar rahima, Allah mai gafara ne mai rahama. Sai ce walaysa tawbatu, amma fa babu damar tuba, lillazina ya'maluna sayyi'ati, ga wanda suke aikata miyagun laifuffuka, hatta idza hadara ahaduhumul maut, har mutuwa ta riski ɗayan su, kala sai kaji yana cewa inni tubtu al'ana, yanzu na tuba. Sai Allah ya ce a a, wannan lokaci ba na tuba ba ne. Haka nan walal ladina yamutuna hum kufar, babu damar tuba ga wanda ya mutu yana kafiri, ko ya ce ya tuba Allah baya karɓa. To wannan lokacin shi ake jiwa mutum tsoro, kana ta jan kafa, ai zan daina ne, bari dai zan tuba ne tukuna dai, shi ya ɗauka mutuwar akwai sauran lokaci. An gane ko? To da haka dai yake cewa wala yadri hal tawbatu maqbula, kuma shin mutum bai sani ba ma in ma ya tuban za a karɓa? Bi anna tawbata laha shurutun, domin tuba tana da sharuɗa, na daga cikin sharuɗan ta kar ka bari lokacin ta ya kure. Matashiya ta 90, Imam Tahawi ya ce was-sa'idu, shi dan aljanna, wanda kalmar sa'idu asali bisin tana nufin mai arziki, minas sa'adati ne, sa'ada shine arziki. To mafi girman arziki shine shiga aljanna. Duk abin da ka samu a duniya in baka shiga aljanna ba, kai ba mai arziki ba ne, kai matsiyaci ne. Kamar yadda in aka ce shaqiyu matsiyaci, to ita kuma kololuwar tsiya shine shiga wuta. Duk abin da ka rasa a duniya in ba wuta ka shiga ba, kai ba matsiyaci ba ne. Ita tsiya shine shiga wuta, arziki kuma shine shiga aljanna. Shine Allah ya ce yawma ya'ti la takallamu nafsun illa bi iznihi faminhum shaqiyyun wa sa'id. Yawma ya'ti, ranar da alkiyama za ta zo, la takallamu nafsun, ba ran da ta isa ta yi magana a gaban zatin Allah, illa bi iznihi, sai da izinin Allah. Shine daidai da yawma yaqumu ruhu wal mala'ikatu saffa la yatakallamuna illa man azina lahu ar-rahman wa qala sawaba. To yawma ya'ti la takallamu nafsun illa bi iznihi. Sai Allah ya ce fa minhum shaqiyyun wa sa'id. A ranan ne mutane akwai masu arziki akwai matsiyata. Sai Allah ya ce fa ammal ladhina sa'idu, suwaye waɗanda suke masu arzikin? Fa fil jannati, su ne yan aljanna, khalidina fiha, madawwama a cikin ta, ma damatis samawati wal ardu illa ma sha'a rabbuk ata'an ghayra majzuz. Matukar sama da ƙasa tana nan sai abin da Ubangijinka ya so, kyauta ce wacce ba ta yankewa. Wa ammal ladhina shaqu, Su kwa matsiyatan fafin nari, su ne ƴan wuta, khalidina fiha, madawwama a cikin ta, ma damati samawati wal ardu illa ma sha rabbuk, matsawar sama da ƙasa tana nan sai abin da Ubangijinka ya so. Inna rabbaka fa'alul lima yurid, lalle Ubangijinka mai yin abin da ya ga dama ne. Wadaka ash-shaqiyu shine dan wuta, as-sa'idu shine dan aljanna. Allah ka sa mu cikin su'ada. Daka Imam Tahawi ya ce was-sa'idu, kun ga mai arziki, man sa'ida bi qada'illahi, shine wanda ya arziki tun a hukuncin da Allah ya zartar na fil azal game da bayi. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bayan Allah ya gama halittar ƴan adam duka lokacin suna ƙwayar halitta, an gane ko, sai Allah ya damƙa damƙa irin tasa, sai ya watsa wasu a dama, sai ya ce ku tafi aljanna ba ruwana. Sai ya sake damƙa damƙa irin tasa, ya watsa wasu ta hagu, ya ce ku tafi wuta ba ruwana. To dukkanin wanda Allah ya damƙa a damƙar farko ya ce su tafi aljanna, to wannan su ne za su shiga aljanna ba ragi ba daɗi. Duk kuma wanda Allah ya damƙa damƙa ta biyu ya watsa su hagu ya ce su tafi wuta, wannan su ne ‘yan wuta ba ragi ba daɗi. Allah ka sa mu cikin ‘yan aljanna da rahamarka. Wadaka duk wanda kaga ya shiga aljanna tun wancan kasan ne na farko Allah ya kasa da shi, ya raba da shi. Allah ka sa an kasa da mu. Washaqiyu, shi kuma matsiyaci, man shaqiya bi qada'illahi, shine wanda tsiya ta fada masa tun a hukuncin Allah na farko, Allah ya jefa shi cikin kasan ƴan wuta. Allah ya tsare mu. Sheikh Fauzan ya ce la yashqa bi qada'illahi, a'a, a nan ba ana nufin rabon Allah ne ya ja masa tsiya ba, inna ma yashqa bi amalihi, aikinsa ne ya ja masa. Shi Allah hukunci yayi akan abin da ya san shi zaka aikata. An gane ko? Yanzu misali, da hukuma ta tanadi kurkuku da ankwa, ta kama sunan wanda za ta ɗaure? Kowa za a iya sa shi a ankwa, kowa za a iya sa shi a gidan kurkuku, amma me zai sa a sa shi? Aikinsa. Da haka yanzu sai wane ya je ya sata, kawai sai aka sa shi a ankwa, sai aka sa shi a kurkuku, sai ka ce gwamnati ta zalunce shi? Wanda bata sa ba sai a ce gwamnati ta ita tana son sa? A'a, duk wanda ya ka gan shi a kurkuku, shi ya kai kansa, saboda me? Aikinsa ya ja masa. Da haka da Allah madaukakin sarki ya tanadi wuta kuma ya ce wasu za su shiga, ya tanadi aljanna kuma ya ce wasu za su shiga, bai zalunci kowa ba. Wala yazlimu rabbuka ahada. Ka'idoji yasa duk wanda ya zo ya bi ka'idar aljanna sai ya tafi aljanna, duk wanda ya saba wa ka'idar aljanna ya bi ka'idojin shiga wuta sai ya tafi wuta. Wa ya ja masa? Kansa, ba wanda ya zalunce shi. Ina fata an fahimta. To da haka mu kula da wannan ƙwarai da gaske. Da haka Ubangiji subhanahu wataala ba shi ya hukunta tsiya ga bayi ba, bayi su suka tsiya ta kansu da kansu ta hanyar miyagun ayyukansu. Shi Allah hukunci ya zartar musu na abin da suka aikata wa kansu da kansu. Man qaddara Allahu annahu yashqa, man qaddara Allahu annahu yashqa aw yas'ad fa sayuyassiruhu lahu. Duk wanda Allah ya kaddara masa arziki na shiga aljanna to zai sauƙaƙa masa. Duk kuma wanda Allah ya kaddara masa tsiya ta shiga wuta, Ubangiji zai sauƙaƙa masa hanyar shigar. Ba wai in ya shigar ne za a sauƙaƙa masa ba, a hanyar shigar, kamar yadda bayani ya riga ya gabata. Zaka ga da yawa daga cikin mutane suna ayyukan shiga wuta cikin sauƙi saboda Allah ya kaddara musu nan za su tafi, kuma nan suka zaɓar wa kansu, da haka sai ya sa ayyukan zuwan ba su yi musu wahala. An gane ko? Wannan yana daga cikin rahamar Allah da jin kansa. Duk abin da ka zaɓa wa kanka sai ya sakan maka, sai ya sakan maka. Matashiya ta gaba, Imam Tahawi ya ce wa aslul qadari sirrullahi ta'ala fi khalqihi, kuma asalin kaddara wani sirri ne na Allah a cikin halittarsa. An gane ko? Me ake nufi da kaddara sirri ne na Allah? Ma'ana Allah ya ɓoye, bai bayyana wa mutane ba dan rahama a gare su. Domin akwai ƙaddarar da rashin saninta ya fi saninta alkhairi a gare ka. Ina fata an gane. Misali shine mutuwa. Zaka ga mutum saura minti 5 ya mutu, amma bai sani ba. Ana hira da shi, ana dariya, kila ma yana shan shayi. To kaga wannan rahama ce ta Allah ya ɓoye masa, bai san zai mutu ba a wannan lokacin. Me yasa ba a sanar da shi ba? Dan a sauƙaƙa masa mutuwar.
Dan idan mutum ya san zai mutu, kan ya mutun da ɗan kwanaki, to lalacewa zai yi. Ba mutumin da zai san garanti mutuwa zai yi kafin kwana 3 da mutuwar kuma ya zauna lafiya, babu shi. Sai ya lalace kwata-kwata. Ko dai ka samu ya daina bacci tun daga lokacin, ya daina cin abinci, kila in zawo ya tsinke masa ya rinka zuba, yadda za ki dura masa ruwa kuma ba zai tsayar da zawon ba. To kaga wannan firgi shi Allah ya ɓoye maka cikin ɓoye maka ƙaddarar mutuwarka, saboda kar ka firgita. Shi yasa wani zaka ga saura kwana ɗaya mutu, aure da amaryarsa da komai, saboda da an buɗe masa sirrin cewa mutuwa zai yi, ba zai yi auren ba. Ina ma zai kama hanyar aure? Ai ba zai yi ba. To da haka Allah ya ɓoye masa wasu, ya ɓoye mana wasu ƙaddarori, ko ya ɓoye mana ƙaddara gaba ɗaya saboda wata hikima. Yanzu misali, har ɗan aljanna da ya san zai shiga aljanna, sanin zai shiga aljanna cutar da shi zai. Wani zai ce ta yaya? Eh, in ka san yanzu zaka shiga aljanna, kai ɗan aljanna ne tabbas, daga yau sai ka daina sallah, ko ba haka ba? To kuma ko da zaka shiga aljanna, da ka daina sallan nan, alheri nawa zaka rasa? Da yawa, da yawa, alheri da yawa zaka rasa. Domin ai ba shiga aljannan ne kaɗai ba, abubuwan da za a tanadar ma na morewa a cikin aljanna, wanda wannan ibadar duk ita take jawowa a saman maka, to baka yi ta ba. Shi yasa ko a tsakanin ƴan aljannan wani yafi wani, saboda wani yafi wani ibada. Duk gashi dai aljanna suka shiga, amma aljannar wane ta fi ta wane, saboda wane yafi wane tsayawa ya aikin alherin da ya gina aljannarsa da shi. To hatta ƴan aljannar da aka ɓoye musu shiga aljannar alheri ne, ƴan wutan ma da aka ɓoye musu shiga wutar alheri ne, lokacin mutuwa da aka ɓoye mana saninsa alheri ne. To da aka ita ƙaddara sirrin Allah ce. Abinda ake nufi da sirri, ba wanda Allah ya bari ya sani sai shi kaɗai ya san kayansa. Ba wani wanda ya san ƙaddara wani. Kai baka san wane me zai zama ba gobe, shi ma bai san me zaka zama ba gobe. An gane ko? Da yawan ƴan mata da sun san me samari za su zama gobe, da ba su musu wulaƙanci ba, ko ba haka ba? Kuma da yawan samari da sun san wance haka za ta zame min matar bala'i, ba zai aure ta ba dukkanta. To ɓoye mana ƙaddarorinmu da aka yi, Allah ya bar ƙaddara sirrin kansa ne, shi kaɗai yake sanin kuma yake hukunci game da ita. To alheri ne a gare mu a abubuwa da dama, a abubuwa da dama. Zaka iya ganin wata ta zame maka matar sharri, baka ji daɗin aurenta ba, amma kuma ɗanta da kuka haifa shi zai ji kanka. Ita uwar ta gasa ka, shi kuma ɗan zai zo ya me? Ya ji yadda kai daɗi. To da ka san a ƙaddarar ka cewa matar sharri ce sai baka aure ta ba, to ai ɗan da zai ji kanka kuma da ka rasa shi. Haka tana faruwa, ko ba haka ba? Waje kaza da ka tafi kai tuntuɓe, ai tuntuɓen ba abin so ba ne ba. To amma kuma kana dawowa sai ka tsinci gwal. To da ka san za ka yi tuntuɓe ba za ka je ba, to da baka je ba kuma da baka tsinci gwal ɗin ba. To komai a cikin al'amarin Allah akwai sirri, ƙaddara sirrin Allah ce. Ya hana kowa ya santa, shi kaɗai yake sanin kayansa. Za ka ga iyaye wani lokaci su za su aiki yaro ya tafi ɗebo ruwa, kuma ya je ya faɗa rijiya ya mutu. Sai ka ji uwa tana da na san haka da ban aike shi ba. To ai a nan Allah ya kaddara masa mutuwa. In ya sanar da ke kenan zaki karya tsarin kaddara, mana ya zama bai mutu ba. To shi kuma Allah ya kaddara dole a can zai je ya mutu. To da haka sai ya makantar da ke, kila ya sa ke ce zaki rinka ma ta sake sa sai ya tafi. Sai ya mutun kuma ki zo kina da na sani, Allah sarki yana ce min ba zai je ba, na matsa masa sai ya je, ashe mutuwa zai yi. Sai ce ta jin haushin kanta, ba ke kika kashe shi ba, kaddararsa ce haka. So da ka kaddara dai sirrin Allah ce, mu fahimci wannan. Daka wa aslul qadri sirrul lahi ta'ala fi khalqihi. Sheikh Fauzan ya ce ai lan tasila ila sirrihi, abin nufi sirrin Allah kuma ba a zuwa, ba a kaiwa gare shi. Mahama hawalta taftisha fil qada'i wal qadar, duk yadda ka kai da bincike na ka gano kaddara baka isa ka gano ta ba, ƙarya kake yi. Duk abin da boka zai duba maka ya ce kaza zai faru, kaza zai faru, ƙarya yake yi wallahi. Canke canke ne, rajaman bil gaibi ne, rajaman bil gaibi ne. Ina fata an gane. Na ba mu labarin wani mutum da yayi da'awar yana ya san gaibu. Wani sufi ne aka ce yana da karamomi. Yace yo ba annabi ba da ake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai san gaibu ba, shi ma kansa ma ya san gaibu. Aka rinka manya Shehu masanin gaibu. To shine Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya ce to zai zo su tattauna da shi. Sai masa waya, lokacin ma landline ne. Sheikh Albani bayan sun gaisa sai yake ce masa, ina so in zo mu tattauna da kai, na ji an ce ka san gaibu. Yace ƙwarai kuwa. Sai ce to amma ina da sharadi fa guda ɗaya kan mu tattauna. Sai ce me sharadin? Sai ce a baka san sharadin da za mu tattauna ba, ka san gaibun, baka san sharadi na ba. To kaga fa buhital ladzi kafara. Daka duk abin da boka zai ce maka ai za a yi kaza, ai za a yi kaza, wallahi ƙarya yake, raina maka hankali yayi, raina maka hankali yayi. Sauna ne kira mana shashasha, in kaga wawa ku taho tare. Amma ba yadda za a yi wani ya zo yana ce maka wai ya san gaibu, ya san zaka yi, da ya san inda zaka yi arziki sai ya sha kanka ya riga ka zuwa wajen. Ai kaza ɗin nan akwai alheri a ciki, billahi allazi da ya san akwai alherin sai ya riga ka. Law kana khairan ma sabaquna ilaihi, inda ya san alheri ne ba za ka riga shi zuwa wajen ba. To da ka kada wani ya ruɗe ka ya ce ya san kaddara ko ya san gaibu ko ya san wani abu da zai same ka gobe. Shi kansa ma bai san wanda zai same shi ba, ballantana wanda zai same ka. Fala tukallif nafsaka, dan haka tun asali ma kar ka dora wa kanka cewa dole sai ka gano wani abu na sirrin Allah ko ka gano wani abu na kaddara. Baka isa ba, ba yin ka ba ne, ba aikin ka ba ne, kai kai naka kawai ka bar Allah da nasa. Walakin amin bil qada'i wal qadar, kai dai kawai kai imani ka sallama wa Allah. Ka sani ba abin da zai same ka sai abin da Allah ya kaddara maka. In abin Allah ya kaddara maka shi, in duk duniya za ta taru ta hana ka, ba ta isa ta hana ka faruwarsa ba, sai ya faru. In Allah bai kaddara maka ba, in duk duniya za ta faru ta ce za ta yi maka shi, ba za ta iya maka shi ba. Kar ka damu. Idan duk duniya neman ka suke su kashe ka, in Allah bai kaddara a hannunsu za ka mutu ba, ba abin da za su iya maka. In duk duniya kuma masoyanka ne, in Allah ya kaddara ajalinka ya taho, ba su isa su hana ba. Haka kar ka yadda wani ya rinka ruɗaka ko yana maka barazanar banza. Kawai sai dai dan a zauna lafiya, in wani ya ce zai kashe ka, kai rahoto a wajen 'yan sanda, dan kada ya zo kai ka riga raɗe shi a ce ka kashe shi, dan a san shi tuntuni ya faɗa. Amma kar ka ɗauka cewa wai kisan zai yiwu in Allah bai kaddara ba. In kuma Allah ya kaddara, ko da faɗa ko ba faɗa, zai yiwu. In kuma bai kaddara ba, ba wai a faɗa ba, in duk za a zo a kewaye gidanka dan a kashe ka, wallahi ba wanda ya isa ko ƙwarza ne ya same ka da shi. Annabi Isa, Yahudawa suka yi masa ƙofar rago, suka tare shi fa a gida, sun tabbatar yana cikin gidan, sun tabbatar yana cikin gidan, kuma nufin su su kama shi, su kashe shi, su gicciye shi, su sa masa wannan hular ƙayar. Sai Allah madaukakin sarki ya turo mala'ika ya gaya masa, gashi nan sun yi kwabarin gidanka, sun kewaye, kuma abin da suke so shine su kashe ka. Inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya, zan dora maka bacci kuma zan ɗauke ka in yi sama da kai. Da haka Allah ya gaya masa haka, sai Annabi Isa ya ce da almajiransa, to ga abin da Allah ya ce, ana jiran mu a wajen gida za a kashe, amma Allah ya ce zai ɗauke ni, amma Allah yana so ya kama su da hujja red handed, red handed. Idan sun san an ɗauke shi an yi sama da shi, me za su yi? Tafiya za su yi. To baƙin nufinsu na suna so su kisan kai intentionally, su ɗana musu tarko ya kama su. Sai Allah ya ce da Annabi Isa, gaya wa mutanenka wane ne zai yadda mu ɗauki kamanninka taro da taro mu sa masa. Idan Yahudawan nan suka karya ƙofa suka shigo, in suka gan shi za su ɗauka kai ne, za su yi masa duk abin da suka yi niyyar yi maka, to shi kuma ne masa alƙawarin aljanna. Annabi Isa ya gaya wa mutanensa ga abin da Allah ya ce, zai ɗauke ni yayi sama da ni, wane ne wanda zai yi sacrifice, zai yi bajinta, ya sadaukar, ya ba da kansa, a ɗauki fuskata a ɗora masa, in an kashe shi ya zama ɗan aljanna. Da Annabi Isa ya faɗa, duk dattawa suka yi shiru, sai wani saurayi ya ɗaga hannu. Sai Annabi Isa bai kula shi ba a matakin farko, sai ya sake nanatawa dan a nuna maka tsofaffi sun fi yara tsoron mutuwa, yara sun fi gabadai gabadai, sun fi taratsi. To da ka tsofaffin nan kowa ya shiru, aka sake maimaita, gashi fa aljanna za a bashi, za a ba su, amma kowa ya shiru. Sai a na uku saurayin nan dishi yake daga hannu, sai Annabi Isa ya ce to taho. To take sai Allah ya ɗauki fuskar Annabi Isa sai ya ɗora masa.
Shi kuma Annabi Isa Allah ya ɗauke shi ya sama da shi. Yahudawa suka shigo suka tadda wannan yaro, suka ce shine Annabi Isa, ya ce ba shi ba ne, suka ce ƙarya kake, kai ne, ai mun san ka. Suka kashe shi, suka gicciye shi, suka sa masa hular ƙaya, suka fito suna tutiyar sun kashe Annabi Isa. Wa qaulihim inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryam rasulullah, suka ce mun kashe Annabi Isa dan Maryamu, annabin Allah. Sai Allah ya ce wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum. Basu kashe shi ba, basu gicciye shi ba, kamanninsa aka ɗauka aka ɗora wa wani suka ɗauka shi ne. Bal rafa'ahu Allahu ilaihi, shi Allah sama yayi da shi. To kaga Annabi Isa fa duk an taru za a kashe shi, amma Allah bai kaddara kisansa a hannunsu ba, sai ne ya escape. Annabi Ibrahim duk mutanen garinsu suka taru za su kashe shi, shi sun gina masa rami, sun cika ramin da wuta, har ma sun ɗauke shi sun wulwula shi ta majaujawa sun jefa a wutar. Amma kan ya shiga wutar Allah ya ce qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Muka ce ke wuta zama sanyi, sanyin ma mai aminci ga Ibrahim. Da haka Annabi Ibrahim ya shiga wuta, su suna ta murnar yana ƙonewa, shi ko ya ce daɗi yake ji a rayuwarsa, bai taɓa shiga inda yake mai daɗi kamar wutar nan ba. A wani ƙaulin an ce kafin Annabi Ibrahim ya faɗa wutar, mala'ikan da yake saukar da ruwan sama ya sauri ya tare shi, ya ce kana buƙatar in kawo ma gudunmawa yanzu nan in tashi hadari, hadari ya sako ruwa wutar ta mutu? Annabi Ibrahim ya ce in dai kai za ka yi mun ba Allah ba, bana so. Take abin da Ibrahim ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Shi yasa manzo Allah ya ce ku riƙe zikirin hasbunallahu wa ni'mal wakil. Duk wata barazana hasbunallahu wa ni'mal wakil tana lalata ta. Yace ita ce kalmar da Ibrahim ya faɗa sanadiyyar ta wuta ba ta yi masa komai ba. Ita ce kalmar da sahabbai suka faɗa a ranar Badar, alladhina qala lahumun nasu innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin lam yamsashum su wattaba'u ridwanallah wallahu dhu fadlin azim. To da haka Allah subhanahu wataala ya tsiratar da su. To wannan yana nuna maka cewa ya dan uwa, idan Allah ya kaddara abu ba wanda ya isa ya canja shi. Idan Allah ya kaddara wani abu zai same ka ba wanda ya isa ya hana. Idan Allah bai kaddara wannan abun zai same ka ba, duk duniya in ta taru sai ta yi maka ba wallahi. Da haka mutumin duk da yake da kyakkyawar aqida, sanin waye Allah, sanin mecece kaddara, ba masa barazana. Kawai kallon ka yake shashasha, kana ta hauragiyarka, kana ta shiriri ta kawai hauka hauka da nadi mutuwa ta galima. Yace hauka da nadi. Shiriri ta ka kawai yake ganin kana yi, ai sai ne masa kaza, ai sai mun masa kaza. Wannan shirman banza kake yi. Abinda kai kanka baka iya wa kanka ba, kai kanka baka iya bawa kanka ba, kai kanka baka iya hana kanka ba, kai kanka baka san naka ba, to kuma ka san na wani? In wani yana, in kura tana maganin zawa ta yi wa kanta. In zaka iya kashewa zaka iya rayawa, ka raya ubanka. In zaka iya azurtawa, azurta kanka, kafi kowa buƙatar arzikin. In zaka iya talautawa, azurta kanka, kar ka bari talauci ya same ka. Amma wannan abubuwan dukkan su ko annabawa ba sa iya wa kansu, ballantana wani wanda ba annabi ba. Kila wani shashashan banza can mushriki ma rinka cewa wai shi zai yi kaza. Mai imanin gaskiya ba a yi masa barazana. Ku kalli matsafan Fir'auna, imaninsu na ɗan ƙanƙanin lokaci ne fa, ba da daɗewa ba, amma da ke imanin gaskiya ne, wace barazana ce Fir'auna bai musu ba? Take suna yin imani, fa ulqiyas saharatu sajidin qalu amanna bi rabbil alamin rabbi Musa wa Harun. Me Fir'auna ya ce? Amantum lahu qabla an azana lakum innahu lakabirukum alladhi allamakum as-sihr falasawfa ta'lamun. La uqatti anna aydiyakum wa arjulakum min khilafin wa la usallibannakum fi juzu'in nakhli wa la ta'lamunna ayyuna ashaddu adhaban wa abqa. Qalu inna amanna bi rabbina liyaghfira lana khatayana wa ma akrahatana alayhi min as-sihri wallahu khairun wa abqa. Da haka suka ce faqdi ma anta qad inna ma taqdi hadhihi al-hayat ad-dunya. Fir'auna duk abin da zaka yi, ya ce kun yi imani da Musa, wallahi za ku gani sai na sassara ku, sai na tsitsire ku, sai na giggiciye ku, sai na rinka sare hannuwanku na hagu da kafafuwanku na dama. Suka ce duk abin da zaka yi kai. Dan Allah a dai mulki na zalunci da takamurɗa, An yi ya Fir'auna? Amma duk barazanar Fir'auna bai iya wa masu imanin ƙwarai barazana ba. Ballantana kai ba mai unguwa ba, ba dagaci ba, shashasha a ashasha. Banzan bazara kawai a unguwa, ka samu datan banza kawai ka shiga, sai mun masa kaza, sai mun yi kaza. Ta maganar banza ce. Kuma ƙarya ne ta Malam Jafar, Allah ya ji gaishe, duk wanda yake cewa sai ya mana kaza ɗin nan, kuma da ya ga mu zai zo yana gaishe mu, akarar kalla, akarar kalla, saboda sifar munafikai. Wa idza laqul ladzina amanu qalu amanna wa idza khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum inna ma nahnu mustahzi'un. To da ka imani na gaskiya yana ba da jarinta, yana ba da ƙarfin zuciya, yadda da cewa ba me yi sai Allah. In yansurkumullahu fala ghaliba lakum wa in yakhdhulkum faman dhal ladhi yansurukum min ba'dihi. Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Da haka yake cewa fala tukallif nafsaka, kada ka dora wa kanka nauyi na cewa sai ka gano kaza na kaddara, dan ma ba za ka iya ba. Walakin sai dai amin, kai imani bil qada'i, da hukuncin Allah, wal qadari, da zartawarsa, wa amalil a'mal as-salihah, kai dai ka dage wajen ayyuka nagari, wajtanibil a'mal as-sayyi'a, kai dai ka nisanci miyagun ayyuka. Wa amma an tabahatha an asraril qadari, amma ka ce za ka yi bincike ka gano asiran kaddara, sirrurrukan kaddara, fa hadha laysa min ikhtisasik, wannan bai shafe ka ba, ba kuma zaka iya ba. Wala huwa min sha'anika, kuma bai shafe ka ba, bai shalle ka ba. Wa ma kullibta bihi, kuma ba a dora maka ba. Da haka kar ka yi bincike akan abin da babu, ba za ka iya kaiwa gare shi ba. Karka nemi cewa sai ka gano abin da kuma ba za ka iya gano shi din ba. Da haka shi bawa abin da aka dora masa shine yayi imani, yayi aiki. Amma sanin me zai je ya zo, wannan a hannun Allah yake. Sanin me zai faru gobe, wannan sai Allah. Tsare kanka da bawa kanka kariya, wannan aikin Allah ne. Kai riko da sababi ne naka, amma Allah shine asalin mai karewa, shine asalin mai tsarewa. Kai naka rufe riko da sababi, zaka kwanta, rufe ƙofar gidanka, gyara muciyarka, ka aje ta a bayan ƙaure, ka gama. Ko ba haka ba? Amma asalin mai karewa shine wa? Allah. Allah ne mai karewa. Qul man yakla'ukum bil laili wan nahari min ar-rahman wa huwa yujiru wala yujaru alai. Allah shi ke tsarewa, shi ba a tsare shi. Duk wani mai mulki yana neman mai tsare shi, amma Allah ne mai mulkin da sai dai ya tsare shi, ba a tsaransa. Ba wani bodyguard da yake tsaron Allah, ba wani escort da yake tsaron Allah, ba wani ADC da yake tsaron Allah. A'a, amma shi yake tsara kowa. Kowa zai kwanta ya bacci, Allah ne mai tsaronsa, Allah ne mai kula da shi, Allah ne mai kare shi. Lahu mu'aqibatu min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah. Wa inna alaykum lahafizina kiraman katibin. In kullu nafsin lamma alaiha hafiz. Haka Allah shi yake tsaro, shi yake ba da kariya, shi yake kula. Amma bayi ba sa iya tsare kansu ma, ballantana su tsare waninsu. Yanzu idan an ce wane shine shugaban masu tsaron gidan gwamnati, to in ya tafi gidansa shi kuma ya kwanta ba, shi kuma yake tsaronsa, shi kuma yake tsaron gidan gwamnatin a lokacin. Ka gani, da haka asalin mai tsaro shine Allah. Allah ka tsare mu da tsarewarka. Amin. Duk tsaron da ba na Allah ba, mu ba mu ma yarda da shi ba, ballantana ma mu ce ya tsare mu, ba mu ma yarda da shi ba. Asali tsaro na waye? Allah. Allah ka tsare mu da tsarewarka. Amin. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada. Wanda muka yi kuskure, Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.